Shi kuma wannan magani ne na mugayen mafarkai ko kuma waɗanda aljanun dare suke bibiyansu. Eh, suna amfani da su. To har anan manzo Allah bai ban mu ba. Kai, annabi ya ce wanda ma yana so ya kwanta baccin ne yana tsoron kar wata halitta ta cutar da shi, tun daga mutane, aljannu, shaidanu, macizai, kunamai, ko kuma sharrin 'yan fashi ko ɓarayi, to ya biya wannan sirrin. Ana karanta basmala kafa ɗaya, sai kul huwallahu kafa uku, falaki ɗaya, nasi ɗaya. Amma idan mutum zai karanta, zai ɗaga hannunsa haka, yana gamawa sai ya hura, ba kuma tofawa, a'a, hurawa. Idan mutum ya kammala hurawan, sai ya shafa a fuskan shi, sai ya kwanta bacci. Manzo Allah ya ce in dai mutum ya haka, Allah zai kiyaye shi. Eh, cikin littafin na Atil Bidayati wa Tawsifun Nihayati, littafin Shehu Muhammad Al-Fadil, dan Shehu Mamain, shi kuma dan Shehu Ma'ul Ainain, duka daga bakin Annabi Muhammadu. Kuma dukkanin wanda ya gani ya taimaka ya mana lakin, kuma ya yi sharing saboda sauran masoya Annabi su amfana. Sakamakon cewa irin waɗannan asararin ba a samu su cikin sauƙi a yanzu, sai an bi manyan mutane, kuma manyan mutanen ma sai an yi hadiyya mai kauri. Saboda wannan, ko da a ce mahaifinka ne yake da shi, to sai dai yana ganin rayuwar shi ta kusan zuwa ƙarshe, ya haɗa duka ya binne. Asararu ne wanda Maulan Rigirgi yana fito mana da su ne domin taimakawa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.